Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da ware naira biliyan 4 domin baiwa 'yan sanda kuɗin da za su dinga zuba mai a motocinsu. 'Yan sanda a jihar Ogun sun kama wani malamin kwaleji bisa zargin yi wa ɗalibarsa fyaɗe. Kwamandojin mayaƙan Boko Haram sun nemi afuwar 'yan Najeriya a bisa halin da suka jefa ƙasar. Cutar amai da gudawa ta halaka sama da mutane 800 a faɗin Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 1 ga watan Almuharram shekara ta 1240 wato da 443, wanda ya daidai da 10 ga watan Agusta shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da ware naira biliyan 4 don baiwa 'yan sanda kuɗin da za su dinga siyan mai a motocinsu. Wannan ne karo na farko da gwamnatin ta amince da zunzurutun kuɗaɗen a kasafin kuɗi na shekara ta 2021. Ministan harkokin 'yan sanda a Najeriya, Muhammad Maigari Dingyadi, shine ya bayyana hakan a yau Talata. Ya ce za a baiwa 'yan sandan da ke jihohi 36 na ƙasar da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ministan ya tabbatar da cewar hukumar na sanda irin halin kunci na ƙarancin motoci, harsashai da sauran kayan aiki wanda 'yan sanda ke ƙorafi a kai. Hukumar ta sha alwashin fitar da sabon tsarin albashin 'yan sanda tare da tabbatar da walwalarsu domin ci gaban ƙasa. Tuntuni jami'an 'yan sanda da ke kokawa akan rashin kyakkyawan albashi da kayan aiki wanda suka ce hakan na hana su gudanar da aiki yadda ya kamata. Hukumar lura da tuƙi a jihar Kano, Karota, ta kama wata babbar mota makare da kwalaben giya a jihar. Hukumar ta cafke motar ne yayin da ake ƙoƙarin shigo da ita jihar Kano a tsakar dare bayan an ɗauko ta daga kudancin ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa ya fitar, ya ce jami'an su sun yi nasarar cafke direban motar yayin da ya yi ƙoƙarin guduwa. Motar da aka kama an same ta ɗauke da giya sama da kwalba 3,000 a cikinta. Tuni hukumar ta miƙa giyar ga hukumar Hisba a jihar Kano ta hannun mai taimakawa gwamnan Kano akan hukumar Karota. Shugaban hukumar Karota, Dr. Baffa Babba Dan Agundi, ya yaba wa jami'ansa waɗanda suka yi ƙoƙarin kama motar. Sannan ya hori sauran jami'an nasa da su ci gaba da jajircewa akan aikinsu don samun nasarar hukumar da ma jihar Kano baki ɗaya. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar Hisba a Kano, Ustaz Harun Ibn Sina, ya yaba wa jami'an hukumar Karota tare da tabbatar da cewar za su ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar don samun nasarar ɓangarorin biyu. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta kama wani malamin kwaleji bisa zargin yi wa ɗalibarsa fyaɗe. 'Yan sandan sun kama Olawale Jamiu, wanda yake koyarwa a kwalejin kiwon lafiya a jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ogun, DSP Abimbola Oyeyemi, shine ya sanar da kama mutumin a cikin wata sanarwa da ya fitar. An kama mutumin ne mai shekaru 39 a duniya bayan wani korafi da aka kai wa jami'an 'yan sanda a kansa. A binciken da 'yan sanda suka yi, sun gano cewar mutumin ya yi wa ɗalibar tasa fyaɗe ne yayin da ta je ofishinsa karɓar takardu. Bayan kama mutumin, ya musanta zargin da ake yi masa, sai dai daga baya ya nemi afuwar ɗalibar tasa. Tun jami'an 'yan sanda suka miƙa ɗalibar zuwa asibitin domin duba lafiyarta. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya baiwa wato ya bayar da umarnin mayar da korafin zuwa sashen bincike akan cin zarafin yara da wato domin faɗaɗa bincike. Kuma da zarar sun kammala binciken, za su gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu domin girbar abin da ya shuka. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266.
Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce sama da mutane 30,000 ne suka kamu da cutar amai da gudawa a ƙasar. Hukumar ta ce an samu ɓullar cutar ne a jihohi 22 na Najeriya. A sanadiyar cutar an samu mutuwar sama da mutane 800 a jihohi daban-daban na ƙasar, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Ƙididdigar da suka yi ta fara ne daga watan Janairun zuwa watan Agustan shekarar da muke ciki. Mafi yawa daga cikin jihohin da cutar ta fi yaɗuwa a arewacin ƙasar, wato a arewacin ƙasar ne kuma ciki har da jihar Kano. Sai dai wasu masana na danganta hakan da yanayin ambaliyar ruwan sama da ake samu a damar bana. Jihar Bauchi na daga cikin jihohin da cutar ta fi ta'azzara cikin jihohin Najeriya. Cutar amai da gudawa na ƙara yaɗuwa a sassa daban-daban na ƙasar a daidai lokacin da cutar corona ke ci gaba da yaɗuwa a Najeriya. Wasu daga cikin manyan kwamandojin mayaƙan Boko Haram sun nemi afuwar 'yan Najeriya. Kwamandojin da suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu sun nemi afuwar 'yan ƙasar a bisa yadda suka saka ta cikin wani hali. Daga cikin kwamandojin da suka nemi afuwar akwai babban kwamandan da ke koyar da yadda ake haɗa bama-bamai domin kai har-hare. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu shine ya sanar da haka, wanda ya ce mayaƙan sun miƙa kansu ne ga dakarun Operation Haɗin Kai. Manyan kwamandojin sun miƙa kansu ne tare da matansu har ma da 'ya'yansu. Mayakan sun nemi afuwar 'yan Najeriya ne yayin da babban soji mai lura da runduna ta bakwai ya ziyarce su a jihar Borno. Jamallar mayaƙan da suka miƙa wuya su 335, sai mata da 'ya'yansu su 746. Wannan ne karo na farko da aka fi samun yawan mayaƙan Boko Haram da suka miƙa wuya ga jami'an tsaron Najeriya. Sai fagen wasanni. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lionel Messi ya rattaba hannu kan kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ɗan wasan ya ƙulla yarjejeniyar shekaru 2 da ƙungiyar PSG, kwangilar da za a iya tsawaita ta zuwa shekaru 3 bayan gwada lafiyarsa. A ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata ne ɗan wasan ya bayyana barin ƙungiyar Barcelona, sai dai bai bayyana aniyarsa ta komawa PSG ba a wancan lokaci. Ɗan wasan ya shirya tsawaita kwantaragin zamansa a Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tsawon shekaru 21, sai dai hakan bai yiwu ba duk da cewar ya amince da zabtare kashi 50 na albashinsa. Lionel Messi zai buga ƙwallon ƙafa da abokin wasansa kuma tsohon ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Neymar, kuma za su kasance manyan 'yan wasan gaba a ƙungiyar PSG. Tuni ɗan wasan ya isa Paris don cika alkawarin da ya ɗauka na kwantaragin sada ƙungiyar ta PSG. Duka-duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki baki ɗaya da wanda ya sa damu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.